Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, ya al'amura? Sunana Nura Abdullahi, inda zan gabatar muku da shirin Crypto News Hausa. Kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya like, ya subscribe, ya danna ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. A yau za mu fara da jaridar U.Today, inda suka kawo labarin cewa wannan hacking da aka yi na decentralized finance na Ila, an alaƙanta shi da wasu hackers daga North Korea, inda aka yi hacking inda ya kai 200 million, inda aka yi tracing aka gano cewa a Ethereum da aka sata, an yi tracing an gano cewa wasu ne daga North Korea. Sai kuma nan inda Alex ya yi ƙarin haske a kai, wanda blockchain analyst firm suke ganin cewa suka bayyana cewa North Korea akwai wani address wanda ya yi receiving $170,000 na Ethereum inda aka sata na miliyan 200. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wannan native token na Arbitrum za a yi airdrop nashi a wannan shekara, inda za a yi listing nashi a wasu manya-manyan exchange, wanda daga cikin exchange ɗin da za a yi listing nashi akwai MEXC, akwai kuma Huobi, wadda wa'annan manyan exchange ne, wanda za a yi listing nashi ranar 26, ranar 23 ga wannan watan da ake ciki. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa tsohon CEO na wannan exchange na BitMEX ya bayyana cewa akwai yiwuwar Bitcoin ya kai dala miliyan 1 nan da 2020, nan da 2030, wadda wannan ra'ayi ne nashi, kuma kullum kasuwar dama hasashe ake ta yi mata, ba a ba ta garanti, inda ya bayyana cewa akwai yiwuwar Bitcoin fa ya kai dala miliyan 1 nan da 2030, sakamakon yadda ake ta adoption nashi bayan yadda kamfanonuwa suke ta karyewa. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa shin coins na Doge zai ci gaba da tashi sama da na Bitcoins, wadda bisa la'akari an saba cewa Bitcoin shine ke jan kasuwan, idan ya motsa shine sauran altcoin da sauran coins suke motsawa. Shine suke tambayan analyst, suke ganin cewa ko Doge ɗin zai ci gaba da tashi sama da Bitcoins. To wannan ba mu sani ba, sai mun kalla. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa ko Bitcoin zai iya kaiwa dala 20,000 a cikin ƙarshen wannan satin, inda Bitcoin ɗin yake nuna, inda pattern ɗin ya nuna cewa har yanzu fa akwai bullish a gaba, akwai yiwuwar Bitcoin ya ƙara motsawa sosai sosai. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa burn rate na Shiba ya ƙaru sama da 1000% bayan jita-jitan da aka yi na shi Shibarium Network ɗin. Bayan jita-jita da aka yi ta yi, inda aka gano cewa wannan jita-jita ne, inda haka suka ƙara burning na coins ɗin sakamakon coins ɗin ya ɗaga da sauransu. Wadda kullum dama supply yana daga cikin abun da yake hana darajar coins ya ƙaru. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wannan duk da ƙarancin kasuwanci da ake da BUSD na Binance, ita wannan katafariyar exchange ta Binance ta sanar da cewa za ta yi swapping na BUSD wanda suke holding na BUSD zuwa Secure Asset Fund, wanda za ta yi swapping nashi zuwa TUSD da USDT, inda ta ce za ta ci gaba da ba wannan BUSD ɗin support duk da halin da ake ciki. Sai kuma nan inda Crypto Potato ɗin suka ƙara kawo labarin cewa one of the largest issue of crypto exchange, wannan babbar exchange ta cryptocurrency wanda take trading product, inda ta bayyana cewa akwai yiwuwar ta dakatar da trading na wasu coins da ƙwaya shida, ETF ƙwaya shida da ta yi providing, wanda take ganin cewa akwai low demand, inda ba a yawan siyan shi, ba a wani wannan nashi, wanda hakan kuma zai iya zama asara ma ga wanda suka yi coins ɗin, inda za su dakatar da crypto layer 1 da kuma DeFi da kuma ETF da kuma dai sauransu, inda amma suka bayyana cewa na shidan na Terra Classic ETF shi za a ci gaba da trading nashi har zuwa 12 ga watan June, wadda wannan dama rashin low demand yana kawo coins ya iya karyewa ko kuma wani project, inda dole haka za su haƙura da wa'annan project ɗin. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa Coinbase, wannan exchange, katafare exchange ta Coinbase, za ta ƙara baza hajarta a wajen Amurka, inda ta bayyana cewa akwai yiwuwar ta ƙara bazuwa wajen Amurka ɗin, wadda wannan babbar exchange ɗin idan ta fita daga Amurka ta ƙara kuma baza hajarta a wasu ƙasashe, wannan na iya kawo ci gaba a cikin kasuwar sosai sosai. Sai kuma nan inda The Crypto Basics ta kawo labarin cewa Twitter account da aka yi scamming kusan ƙwaya 23, ƙwaya 24 na wajen giveaway na Ripple. An yi amfani da Indian High Commission da account na Indian High Commission, inda suka zargi cewa kamfanin Twitter ma suna da laifi dangane da hakan. Sai kuma nan inda The Crypto Basic ɗin suka ƙara kawo labarin cewa Shiba Inu Lead sun yi creating na sabon metaverse website da kuma branding, wadda wannan babban ci gaba ne ga coins ɗin, wanda yanzu sun yi network nasu na Shibarium kuma sun zo sun yi metaverse website da kuma branding. Wannan zai ƙara ƙarfafa coins ɗin da kuma ƙara mai utility sosai sosai, wadda wannan utility ne ake ta ƙara coins ɗin wajen dai coins ɗin da ya motsa sosai sosai. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa Koya token sun yi burning, sun yi kusa da burning na 1 billion Shiba Inu, wadda kullum Shiba Inu ɗin nan ana ta babbanka mai wuta dai, duk abin da ake nema ɗin dai farashin ya motsa, inda har su Shiba Army ɗin suna ta complain kullum ana burning biliyan kaza waye waye, amma kuma har yanzu dai coins ɗin bai motsa ba, inda wannan a zuwa ɗaya suka yi burning na 1 billion, kusan 1 billion Shiba Inu. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa Doge ya tashi da 6% bayan tweeting da Elon Musk ya yi, wanda za su yi na cross na Central Bank of Digital Currency na host da a Jim Cramer, wanda shi co-founder na Dogecoin ɗin, suka yi wannan magana da shi da Elon Musk, mamallakin Twitter, inda shi dama Elon Musk wannan shi suna da ƙarfi a cikin wannan coins na Doge ɗin, wanda haka ya so ya ƙarfa ƙarfa a Shiba Inu, amma suka ce ba zai yiwu ba. Ya nuna cewa sai kuma nan inda shi tunda nan Doge da shi aka kafa, dole za a haƙura a bar shi dai ya yi abin da yake so. Amma wannan ci gaba ne ya kawo coins ɗin, ba ci baya ba, wanda shi a baya dama ya saba ya shiga coins kuma ya zo ya yi dumping ɗin coins ɗin ya ruguje. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa Ripple kamfanin Ripple sun yi announcement na partnership da Singaporean Blockchain Fund, wadda wannan babban ci gaba ne ga shi Ripple ɗin, duk da shari'an da ake ta yi. Wannan partnership ɗin da sun yi ne don su yi adoption na Web3, wadda wannan babban ci gaba ne ga ma kasuwar, tunda ita ma kasuwar ta zo ta ne daga Web3 banda coins da aka yi a Web1, wadda adoption na Web3 yana nuna cewa wannan adoption ne kusan na crypto da ya shafi cryptocurrency sosai sosai. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa Bitcoin fa ya motsa sosai sosai, inda ya tsalle bayan whale sun yi transferring $1 billion na shi Bitcoin ɗin da suka yi moving nashi suka siye shi, wanda hakan ya sa Bitcoin ɗin ya motsa sosai sosai, inda ya kai dala 26,000. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa babban wannan Messari, CEO na kamfanin Messari, ya bayyana cewa akwai yiwuwar price na Bitcoin ya kai dala 100,000 nan da watanni 12, ma'ana nan da ƙarshen shekara kenan, wadda yadda ake ta karɓan Bitcoins ɗin ne ya sa ya faɗi hakan, wadda wannan kowa dai hasashen shi yake yi, ba wai guarantee yake bayarwa ba, inda tunda ita kasuwar ba a bata guarantee. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa Vitalik Vitalik ya yi bayani dangane da correctly choose, inda ya zaɓi Guardians wajen increasing na tsaro a wallet na cryptocurrency, inda ya bayyana cewa Guardians ɗin nan su ne ƙashin baya ga ita security na wallet da kuma security dangane da blockchain da ma sauransu. Sai kuma nan inda Arman ya yi ƙarin haske a kai. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa duk da inda Bitcoin ya kai high liquidation nashi a 'yan watanni 9 nan, inda kamfanin CoinGlass, data na CoinGlass ya bayyana cewa sama da investors 43,000 sun yi asara a 24 hours ɗin nan da ta wuce, inda sun yi asaran ya kai sama da 160 million, duk da motsawan da Bitcoin yake yi yake ba da riba. Sai kuma nan inda The Crypto Basic suka kawo labarin cewa target na Bitcoin fa shine a nan gaba shine dala 27,000, inda ya ci gaba da tashi, inda pattern ɗin yake nuna pattern mai kyau, wanda a gaskiya a yanzu ana yi wa kasuwar hasashe sosai sosai. Sai kuma nan inda Video Today suka kawo labarin cewa wannan kamfani na Scan wanda yake detecting na Block Explorer, an yi gwajin shi, an gwada shi sosai sosai a kan shi, an gwada Shiba Inu a kan shi, inda aka gwada Shibarium ɗin aka yi transaction 2,000 da kuma inda aka samu sama da block 387,000, inda aka yi shi successfully, wadda wannan yana ƙara nuna cewa duk wannan jita-jita ne aka ta yi a kan network na Shibarium ɗin, wanda hakan ya sa da yawa sun fita, wanda yana nuna akwai yiwuwar su ƙara dawowa. A nan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai.